Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Iran ta amince ba za ta sake rufe mashigar Hormuz ba a nan gaba, matakin da ya ce na da matuƙar muhimmanci ga zaman lafiya da harkokin kasuwancin duniya. Wannan na zuwa ne bayan da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da buɗe mashigar, wanda ya sa Trump ya wallafa saƙon godiya ga mahukuntan Iran bisa wannan mataki. Trump ya jaddada cewa ci gaba da buɗe mashigar zai taimaka wajen tabbatar da kwanciyar hankali da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar jiragen kasuwanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Bayan buɗe mashigar, hukumomin Iran sun umarci dukkan jiragen ruwa da ke bi ta wannan hanya da su mutunta dokoki da ƙa'idojin tsaro domin kaucewa dukkan wata barazana. A wani ɓangare kuma, Hezbollah ta nuna goyon baya ga yarjejeniyar tsagaita wuta, amma ta jaddada cewa dole ne a aiwatar da ita a dukkan faɗin ƙasar Lebanon. Sai dai duk da wannan yarjejeniya, hukumomin tsaron fararen hula sun ce mutum ɗaya ya rasu sakamakon harin jirgin Isra'ila mara matuƙi a yankin Beit Yahoun, lamarin da har yanzu Isra'ila bata ce komai a kai ba. Salis Lawan, Explorer Hausa.